Mata ba laifinta ba ne. Idan kuma akwai mai laifi to ni ne, saboda ni na tilasta masa da ya aure ta. Domin ni da mahaifiyarsa mun zauna mun yi magana akan ya kamata ya yi aure kafin ya koma. To kuma kin san samun mata ta gari a wannan yanayin da gaggawa yakan yi wahala. Shine na ga ya fi cancanta da ya auri Habiba, saboda ina ganin ai na yadda da ita kuma na yadda da halayenta.
To wannan shine kaɗai dalili?
To bai isa dalili ba ne?
Yaya Habibu, ni na san kana son yaya Habiba. Rabuwa da ita a lokaci ɗaya zai iya ba zuciyarka matsala. To me zai hana ka shawarci shi Kabir ɗin ya aure ni in ya so ya bar maka Habibanka? Ni na ji son na haƙura zan aure shi in dai har buƙatar ka za ta bi. Ko kuwa kana tunanin cewa bana cikin mata na garin da za su fara da kunya?
Ko kusa ba haka bane ƙanwata. Abin da nake so ki sani shine kyauta mafi alkhairi shine mutum ya yi kyauta da abin da ya fi so a rayuwarsa. Ya fi kima da samun lada mai girma. Abin da nake so da ke shi ne ki bar maganan nan kawai, ya fi kyau.
Sakina kenan. To me abin nan ke ma zai dame ki? In ban da abin ki an yi fa abin da ya fi wannan kuma ya zo ya wuce. Amma duk kin bikin tashi hankalinki akan wannan abu.
Abun mamaki ya bani yaya yadda Habib yake gaya min cewa da kanshi ya ba da ke ga Kabir don kawai ya kyautata mishi. A da gaskiya da ban sani ba haushin ki nake ji, sai yanzu na zo na gane.
Sakina, wa ya gaya miki wannan?
Habib ne ya gaya min.
Habib, yaushe?
Yau ɗin nan na je gidansa ai.
Ashe dama duk abin da nake wa Habib zai iya zama ya ci gaba kuma da aikata alkhairi a kaina, har ya dinga kare ni kar a taɓa ganin laifina ko kuma a gaba ni da gaskiya.
Me kike nufi?
Sakina, gaskiyan al'amari shine ni na ƙi Habib, ba shi ya ƙi ni ba. Rana ɗaya na ce ba na san shi, na kuma koma na ce ina son abokinsa Kabir. Domin kuwa Kabir ma lokacin da na ce ina son sa, ya ƙi ni, ya ƙi kuma yadda da ni. Habib, a zahirin gaskiya, kyakkyawan halin da ka nuna min bayan na ya butulci a gare ka ya raunana zuciyata. Ya sanya na yi ta yin juyayi gare ka. Na gode ƙwarai da halinka. Ba zan mance ba, ina fata Allah ya biya maka buƙatarka kamar yadda nawa ta biya. Taka a kullum, Habiba.
Ma. Na yi Na gaji.
Lafiya.
Ya aikin ne?
Da godiya. Ni kan yana ne ban ga Kabir batun safe ne.
Eh, Kabiru kin san Bikinsa ya karatu kuma. To ina tunanin yana shirye-shirye akan abubuwan bikin. Don yanzu ma akwai abin da nake son ɗauka zan je in same shi can gaba.
Na ce ba, tunda yarinyar na ka samu matsala da ita, to ina laifin ka juya kan kanwata, tunda na ga kamar kun dan fahimci juna.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske saboda ganin text message ɗinki kyakkyawa. Sakamakon yadda abubuwan da suka faru ba su zama sanadiyar lalacewar dangantakata ba. Wannan ya sanya bayan dogon nazari ina fata za ki yi min jagora wajen neman yardar 'yar uwarki Sakina domin amincewa da ni a matsayin miji gare ta. Da fatan za a yi bikina da ita tare da naki da Kabir. Habib naki a kullum. Sakina kenan. Ta yiwu ki riƙa jin magana ta kamar mafarki. To amma wai a ce wai ni ne yau Habib na zo wurin ki a matsayin masoyi ba yaya ba. Ni ma kaina haka nake tsammani. Amma idan muka yi la'akari da yadda Allah yake tasarrufi da ikonsa, za mu iya farkawa gaba ɗayan mu mu gama wata sabuwar duniya.
To ai kai Habiba kake so, kuma har gobe na san kana son ta. To ta ya za a yi mu farka a wannan mafarkin da kake yi?
Kash, kash, wayo Allah. Da za a ce za ki fahimci halayyata, da duk wannan magana take fitowa daga bakin ki ba zai fito. Wato ni mutum ne mai son yin addu'a da tasdiki a rayuwata. Ni ina ganin alkhairi ne babba ya sa mahaifiyata ta ankarar da ni akan alkhairi. Saki nake. Abin da ya kamata mu ce shine Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a tsakanin. Kin ji?
Gaskiya ba ƙaramin tunani kai ba, kuma na ji daɗin haka. Ka ga su da za a haɗa auren mu mun biya aiki tare kenan. Kuma ka san abu?
Sai ka faɗa.
A gida ɗaya zan
Friend kenan. Wato kana mantawa da wani abu. Idan fa aka yi auren nan, kar ka manta da cewa za ka tattara iyalinka ne gaba ɗaya ku koma London.
To, a zahirin gaskiya friend, akwai abin da ban gaya maka ba. Kuma na so a ce mun samu lokaci sai in sanar da kai. Amma ina ganin tunda mun samu wannan time ɗin, zan yi fahimta da kai komai kake. Wallahi da wannan da ne ba daɗi ba ne da wata. To, matsaloli ne tattare da ni. Wato akwai wani abokin business ɗina ya ɗauki cocaine ya je sa a cikin kayan mu. Ni ban sani ba. Jami'an tsaro suka kama. Da suka kama kuma sai kasance babu wanda suke nema illa mu. Ka gane da kake gani? Smuggling ɗina aka suka dawo da ni ƙasar nan. Kuma sun kame kadarorin mu gaba ɗaya.
Kai, amma friend, kana da ƙarfin hali.